بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 11 ga watan Rajab shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 13 ga watan biyu shekara ta 2022 miladiya. Muna darasi na 119 a cikin wannan littafi mai albarka, Mukhtasaru Zadul Ma'ad na Shekhu Da'awatul Islamiyya Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala. Idan yan uwa za su iya tunawa, a satin da ya gabata mun kammala bayani dangane da zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina da irin abubuwan da suka faru. Akwai wasu abiyat da Ibn al-Qayyim ya kawo na zaburarwa, a wanda lokaci bai bari muka karanta su ba. Za mu karanta su sai mu shiga fasali na gaba. Waɗannan baituka Ibn al-Qayyim shi ya yi su, a iya bincike na ba na wani ba ne, nasa ne. Ya kawo su a cikin da yawa daga cikin littattafansa. Baituka ne ya yi su don zaburarwa ga bayan Allah akan muhimmancin jihadi da kuma muhimmancin son mutanen alkhairi, manya-manyan bayan Allah cikin sahabbai da tabi'ai, salihan bayi. A yi ƙoƙari a ga an haɗu da su, an yi rayuwa irin tasu ingantacciya, daga ƙarshe sai a samu gidan aljanna. Ya kwaɗaitar cewa duk yadda mutum zai yi ya guji wannan duniya, ya nisance ta, ya nemi mutanen kirki, ya ƙulla alaƙa da su, ya yi ƙoƙari ya bi hanyar magabata na ƙwarai don ya samu zaman lafiya da Allah da kuma kyakkyawa kuma ingantacciyar rayuwa. Aljanna ba a samunta da bacci, ba a samunta da sakaci, ana samun aljanna ne biljiddi wal ijtihad, da ƙoƙari da himma da kuma watsar da son duniya. Duk wanda ya fifita gidansa na zama, zai ta magana akan gida, gidan zama da wurin da yake hutawa, ya fifita wannan akan gidan lahira, to yayi asara ba ƙaramar asara ba. Yace fahayya fahayya halan in kunta za himmatin faqad hada bika hadi shauqi fatwil marahila. Kalmar hayya halan daidai take da halumma, taho ka zo in dai kai mai himma ne. Yana kira ga masu ƙoƙari, masu neman gamuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala, ashabul himmati. To mai shela, mai yekuwa na son Allah ya kiraye ka, ka naɗe dukkan wato shimfiɗarka, fatwil marahila, naɗe shimfiɗarka, daina bacci, tashi ka miƙe, ka yi ibada, ka nemi Allah. Ga mai kira, ga mai shela na shauƙin Allah, na son Allah, na ƙaunar Allah, to yana maka shela, yana ma yekuwa, ka naɗe shimfiɗa, ka tashi ka tafi. Wa kullin munadi hubbihim wa ridahum idza ma da'a labbaika alfan kawamila. Ga yawo wanda yake kira don a so magabata, sahabbai, tabi'ai da bayan Allah na ƙwarai, waliyan Allah, idan ya kira ka, ka gaya masa labbaika alfan, mun amsa, amsawa amsawa dubu, kawamila, cikakkun amsawa. Wannan kuma yana zaburar da mu ne akan mu so bayan Allah na ƙwarai, mu so mutanen kirki, mu ƙaunace su, musamman magabatanmu na ƙwarai, salafus salih min sahabati wa tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ibadillahi salihin wal awliya. Bayan Allah salihai na ƙwarai da waliyai, ku so su, ku ƙaunace su, don da hanyar su ne ake samun yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala tanzur al atlal min dunihim fa in nazarta ila al atlal udna hawaila. Lokacin da ake kiranka ka zo ka bi Allah, kai koyi da bayan Allah na ƙwarai, kar ka rinka duba kufai. Gidanka kamar kufai ne, za ka tashi ka tafi ka bar shi. Gidan duniya ba tabbataccen gida ba ne. Kada ka duba kufai, gidaje kenan.
Ma'ana ka duba inda ka gina, ka duba inda ka shakata, ka duba inda ka kashe kuɗi, ka duba kaza, ko ka yi sha'awan zaman gida. A'a, fita. Fa in nazarta ila al-atlani udla hawa'ila, idan ka zuba gida to waɗannan gidajen za su zamanto me? Hawa'ila hawajiza, za su shiga tsakaninka da tashi kai aikin alkhairi. Ma'ana duk wanda ya ce yana son zaman gida to ba zai je wani aikin alheri ba. Tashi ka fita, je ka wa'azi, je ka da'awa, je ka jihadi, je ka aikin Allah. Wala tanzur al-atlala, kar ka rinka duba atlala min dunihim, fa in nazarta ila al-atlali udna hawa'ila. Ukhudh minhum zadan ilaihim wasir ala tariq al-huda wal hubb tusbihu wasila. Yace ka ɗauki guzuri zuwa ga bayan Allah na ƙwarai. Ai kowa so yake ya haɗu da mutanen kirki ko? Ibadika salihina, bayan Allah salihai. Ko mutuwa ne mutum yana so in ya mutu Allah ya haɗa shi minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihina, mutanen ƙwarai ko? Yawwa, to sai an yi aiki ake haɗuwa da mutanen ƙwarai wanda suka saki duniya suka sallame ta, lahira ce a gabansu. Inna lillahi ibadan futana tallaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu sa'ira al-a'mali fiha sufuna. Haka Imam Nawawi ya ce bayan Allah na ƙwarai su ne suka saki duniya gaba ɗaya, sun ji tsoron fitinarta, don ku duniya a cike take da fitina da tashin hankali. Allah ka kare mu. Sun sake ta saki uku, kaga saki uku ai ba komai yayi. To na ƙwarai sun saki duniya saki uku, suna jin tsoron fitinarta. Wa khaful fitana, sun duba sun gani cewa lallai dole su nemi kariya da ita, in ba haka ba ko za ta halakar da su. Duk wanda kaga ya rabauta ya samu rabon Allah ran tashin alkiyama, to ya guji duniya da sharrin duniya da fitinarta. Wato fitinar duniya da bala'in da ke cikin duniya ya fi ƙarfin fauƙal wasfi, ba za a iya sifanta maka shi a maka bayani ba. To dole sai ɗan adam ya zama yana mai taka tsantsan da duniya. Guri ne na yaudara, za ta yaudare ka, wallahi baka farga ba sai dai ka ji ka a cikin kabari, ka zo kai ta dana sani baka yi kaza ba, baka yi kaza ba. Wa khudh minhum zadan ilaihim wasir ala tariqil huda, kai tafiya akan hanya ta shari'a da soyayya, tusbihu wasila, zaka wayi gari ka hadu da waɗannan mutane na kirki. Wala tantazir bisairi rufqata qa'idin wada'ahu fa inna ash-shawqa yakfika hamila. Idan ka zo tafiya kar ka saurari karabka matafiya waɗanda suke zaune. Kai da za ka yi tafiya ya za ka biye waɗanda suka zauna? Kai da kake da tafiya a gabanka mai nisa ya za ka zauna tare da mazauna? Ai sai su kashe maka tafiya. Ina ka ƙyale su. Shauƙin son Allah ya ishe ka, wato hamila, ya zamanto shine zai ɗauke ka ya isar da kai duk inda za ka je. Shauƙin son Allah, ma'ana yayin da ake magana akan Allah da bin Allah, sai ka tarar da wasu a zaune ma suke tukunna ba su shirya soma bin Allah ba. To wala tantazir bisairi rufqata qa'idin, kai kana da tafiya a gabanka, kar ka saurari waɗannan karabka mazauna waɗanda suke a zaune suke ba su shirya ba. Kai Allah kake nema, akwai aiki a gabanka, shikenan ka tafi, kar ka zauna. In ka zauna, shi yasa ya ce wadahu, ka samu shauƙi. Ko da ba kai tafiya da waɗannan mutane ba, shauƙin san Allah ya ishe ka abun hawa da zai ɗauke ka isar da kai gurin waɗannan bayan Allah da ake so ka haɗu da shi, ta haɗu da su. Wa ahyi bi dhikrahum shiraka idza danat rikabuka fa dhikra tu'iduka amila. Yace karaya ambatan mutanen kirki, wato lokacin da kawo hanya, raya hanyarka da ambatan mutanen kirki lokacin da kake tafiya. Wai yanzu yana wani suranta ya jassama abun ne, ya sifanta mana kamar wani abun hawa ne ka hau. Lokacin da kake tafiya ka rinka ambato, ka rinka tuno wato mutanen kirki a hanyarka. Duk lokacin da abun hawanka wato idza danar rikabuka yayi kusa, shine dana yadunu.
Fa zikra, wannan ambato na mutanen kirki, to shine zai mai da kai kamar kana cikin tsakiyar aiki ne, shine tu'iduka amila. Ma'ana kamar yanzu ga kana kan abun hawa, to ka rinka tuna waɗannan bayan Allah na ƙwarai da kake so ka riske su. Kamar rayuwar duniya ne, ana ta aiki ne, ana so a haɗu da bayan Allah a gidan aljanna. Wa in ma takhafanna al-kalala faqul laha amamaki wardul wasli fabgil manahila. Idan kaga dabbarka kana jin tsoron gajiya wata, shine kalala. Kaga dabbarka tana nuna gajiya ba ta sauri, gaya mata yi haƙuri, maza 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 ki tafi, ki haƙuri ke wannan dabba, abin tafiya abin tafiyar ka kenan. Ka ce gashi nan nan gaban ki ga ruwa nan inda za a je a sha. In dabba ta je ta samu ruwa ta sha ba tana ƙara ƙarfi ba, to maza maza je ki ga wurin zama nan, ko in ce ga wurin shan ruwa nan da za ki samu inda za ki huta. Ka zaburar da ita kanta dabbar, karka barta ta gajiya a hanya. Khabasan min nurihim thumma sir bihi fa nuruhum yahdika laysa al-masha'ila. Ibn al-Qayyim yace kai riko da wani wato tushe na wuta daga hasken su, ka dodani hasken su waɗannan magabata na ƙwarai, sahabbai, tabi'ai, salafu salih, magabata na ƙwarai, yi ƙoƙari ka ɗanɗani hasken su, shine wa khudh khabasan min nurihim thumma sir bihi, kai ta tafiya da wannan haske nasu. Ma'ana shine kuyi koyi da salaf, kuyi koyi da magabata a addinin ku. Ibn Mas'ud yake cewa duk wanda ya mai da magabata su ne abun koyinsa ya rabauta. A addini ana koyi ne da sahabbai, tabi'ai, tabi'ai, tabi'ai na masana Allah. Da aka ai koyi da su, a ɗoɗani hasken su, a yi ta tafiya da shi. Yace fa nuruhum yahdika laysa al-masha'ila. Hasken magabata shine zai shiryar da kai, ba wai masha'ila ba. In an ce masha'ila, ina irin tushen wuta kamar na kara haka, a ɗan dodani wutar kara, a ɗan wutar da zaka kunna wata wuta da ita. Yace to ba irin wannan ba, hasken su babban haske ne, laysa al-masha'ila. Wa hayya ala wadi al-araki faqil bihi asaka tarahum samma in kunta qa'ila. Maza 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 mu haɗu a can wadil araki, wani kwari ne na araki. Faqil bihi, ka je kai kailula a can. Asaka tarahum, zaka gansu a can, in kunta qa'ilan, in kana kailula din a can. Ma'ana yana ƙara gaba da kai ta tafiya, ka je har wadil araki, ka je kai kailula, shine faqil bihi asaka tarahum samma can. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira, da Allah yake bayanin aljanna kenan. Wa illa fa fi na'mana indi ma'arrafu al-ahibbati fadluhum idza kunta sa'ila. In ba haka ba to tafi Arafat, je ka aikin hajji. Yanzu kuma ya dawo yana magana akan aikin hajji. Je ka Arafat, Arafat a can ake haɗuwa da manya-manyan bayin Allah. Arafat, Allahu akbar. Wa illa fa fi na'mana, shine Arafat, indi ma'arrafu al-ahibbati, mu'arrafu al-ahibbati fadluhum, ka neme su a can in kunta sa'ila, in ka zo kana tambaya. Ma'ana duk wanda yake so ya ga banyan bayin Allah, masu tsoron Allah, masu ibada, waɗanda suke bautar Allah da gaske, je ka Arafat a haɗu a filin aikin hajji. Duk tsoron Allah ka sai kaga wanda ya fi ka. Wannan bayani haka yake tun da kuma har yau har gobe. Hai ƙwarai da gaske akwai mutane na Allah da zaka ga gaba ɗaya Allah ne a gaban su kawai, suna zaune sun fuskanci Ubangiji, ana ibada, ana addu'a. Tafi can, ma'ana ka haɗa kuɗinka kai guzuri a tafi aikin hajji bana, maza maza a hau Arfa da kai ba zama. Dan an ce wala tantazir bis sayri rufqata qa'idin, wanda ya zauna tare yan kuɗinsa ba tafiya zai ba, rabu da shi ka je ka biya kujerarka. Warai da gaske Allah ka sa da mu za a hau bana Arfa ba, Allah sa da mu za a hau bana. To tafi. Wa illa fa fi na'man indi mu'arraf al-ahibbati fadlufhum idha kunta sa'ila. Wa illa fa fi jam'in bi laylatihi fa in tafut faminan ya waiha man kana ghafila. In baka haɗu da su Arfa ba to shikenan jam' Muzdalifa kenan, a daren Muzdalifa inda ake fafatawa, kowa ya yi ibada ya gaji, an haɗu, to a nan ake haɗuwa. To ka je ku haɗu a nan, kowa ai dole ya zo wannan wurin. Idan ku ya kubuce maka faminan, to a haɗu a Mina.
Waɗannan wurare malam wuri ne na ibada. Bayan Allah duk wanda gan shi a gurin me ya kai shi? Ibada. Kaga gaba ɗaya an watsar da labarin duniya an dawo ibada ta aikin hajji kenan. Ka neme su a Arfa, in baka same su ba neme su a Muzdalifa, in baka same su ba neme su a Amina matattara. Mutanen kirki bayan Allah masu tsoron Allah. Dan ana kyautata zaton duk wanda ya kashe kuɗinsa ya je wannan guri to ya je ne dan ibada kuma dan ya san Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa illa fa fi na'mana indi mu'arraf al-ahibbati fadlubhum idha kunta sa'ila, wa illa fa fi jam'in bi laylatihi fa in tafut faminan ya waiha ya kaitan man kana ghafila, wanda yake a gafale arabka ne. Wa hayya ala jannati adnin fa innaha manaziluka al-ula biha kunta nazila. To ya dawo kuma ya ce to ga taho ga ka nemi aljanna, jannatu adnin, aljanna zama, jannatu adnin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib. Ko in an ce jannatu adin ana nufin aljanna zama, haka Allah ya sa mata suna. To hayya ala jannati adnin, hayya taho mu je mu nemi aljannar adnin, aljannar zama ita ce masaukinka na farko in kunta nazilan, in har zaka sauka. Wana duk wanda ya bi bayan Allah na ƙwarai yayi koyi da su, to bismillah. Kaga can jihadi, ga aikin hajji, daga ƙarshe sai me? Sai shiga aljanna. Allahu akbar. Fa innaha ya ce manaziluka al-ula ko ula biha kunta nazila, walakin kash sabaka al-kashihuna li ajli dha waqafta ala al-atlal tabki al-manazila. Sai dai kash duk ka watsar da wannan wa'azi, ka watsar da wannan zaburarwa, makiya sun ribace ka, su ne kashihuna. Alkashihuna a ada'u, makiya cikin aljanu, makiya cikin mutane, shayatin aljinni wal insi a ada. Makiyanka kayi sakaci, ka bari makiya sun ribace ka, sun hana ka bin Allah, sun hana ka bautar Allah, sun hana ka ibada. Saboda haka sai ka canja. Waqafta alal atlali, ka je ka zauna a wannan atlal, wancan gidaje kufai, ka zauna a gida ka ƙi ka fita. A can gurin ya gaya mana wala tanzuril atlala min dunihim fa in nazarta ila al atlali udna hawa'ila. To amma da abokanan gaba suka ribace ka, sai gashi ka zo ka tsaya a gida kana ta kuka, kukan da bai zai yi maka amfani ba. Tafkil manazila. Wa hayya ala yawmil mazidi bi jannatil khuludi fajud bin nafsi in kunta badila. Hayya bismillah ala yawmil mazidi, ranar kiyama da za a shiga aljanna, Allah ya ce in sun shiga aljanna waladaina mazid, za a ga Allah kuma. Ka tuno da aljanna da za a shiga, bayan Allah na kware za su shiga kuma ya girmama su da ganin Allah din. Bi jannatil khuludi, aljanna da in an shiga ba a fita. Akram kallah, an shiga aljanna ba a fita. In Allah ya so da in dai ka tsunduma a ciki to khalas an rufe ƙofa. Amma wuta an shiga ana fita, amma aljanna khalas. Ya danganta ga irin wacce ka samu, iya aikinka na duniya na ibada, iya aljannaka. Wani ya ce ya Allah ko a feda ne a makalam. Ai ba feda, ai insha Allah ciki za mu shiga tsundum da yardar Allah. Eh wallahi malam za mu yi ta yi wa Allah bauta iya ƙarfin mu, sai mun ga ya ba mu aljanna insha Allah. Kuma muna kyautata wa Allah zato, muna kyautata masa zato insha Allah. Allah la yukhayyib raja'ana. Muna fatan Allah bai zai tozarta mu ba, fatan mu gare shi zai cika mana burin mu. Kai abin da ake so ka riƙe Allah kai ta yi, wa'bud rabbaka ha hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kai ta bautar Allah sai mutuwa ta zo ma. Kullum bauta za a yi kawai, yau za a bauta, gobe ma za mu yi, jibi ma za mu yi, duk inda za mu samu ƙarin kusanci da Allah kuma za mu yi kawai. To insha Allah muna fatan Allah ya cika mana alƙawarinsa. To fa hayya ala jannati adnin kenan, wa hayya ala yawmil mazidi bi jannatil khuludi fajud bin nafsi, ka bayar da ranka gaba ɗaya kyauta, ka ba da ranka duka completely kana neman aljanna, shine fajud. An gane ko? Yawwa. Bin nafsi in kunta bazilan, in dai har kai mai bayarwa ne, Bazil, to ka ba da ranka. Ma'ana wanda yake neman aljanna, to aljanna ta cancanci mutum ya ba da ransa gaba ɗaya don ya same ta. Abinda ake nufi, ka yadda ka mutu akan hanyar neman aljanna, ba ka yi asara ba. Duk mai imani da Allah guda ɗaya ya yadda ya rabu da ransa wajen neman aljanna, ya yi shahada. Wanda yake wasa ne, ba da gaske yake yi ba, to ya fi son ran nasa akan aljannar. Amma mai imani, a'a, aljannan nan ta cancanta ya miƙa ransa a bashi ita. Fajud bin nafsi in kunta bazila. Yace fadaha rusuman darisatin fama biha maqilun wajawisha falaysat manazila. Fadaha, ka rabu da duniyan nan, rusuman alamomi ne kawai, darisat da sun riga sun shafe, alamomi ne da sun riga sun goge. Duniya ba wata ababa ce ba. Fama biha maqilun, wallahi ko wurin kailula babu a ciki. Kaga dai dan kaɗan kishin gida, kaɗan yi bacci ka farka, to duniya wallahi babu wannan a ciki. Ma'ana put za ta kubuce maka ta yaudare ka. Wajawisa, ka tsallake ta ka wuce. Har yanzu shauƙin ka kai yanzu lahira kake nema, ai Allah kake nema, ai aljanna kake nema. Da ka tsallake ta, falaisat manazila, duniya ba gidan zama bane. Da ka duk wanda ya ɗauki duniya wurin zama, to ya yaudari kansa kuma ya ɓata kansa lokaci. Idan ku da gidan zama ne, da ina iyayenmu, ina kakanninmu? Da duniya gidan zama ne, ina malaminmu, ina babanmu, ina maƙocinmu, ina matarmu, ina ɗanmu, ina ƙaninmu, ina ɗan uwanmu? Da haka duniya ba gidan zama ba ce jama'a. Duniya wajen transit ne, wucewa ake a tafi. Fadaha rusuman darisatin fama biha maqilun, babu wurin ƙailula. Wajawisa falaysat manazila. Wa khudh yamnatan anha ala almanhaj alladhi alayhi sara wabdul mahabbati ahila ko wabdul ahibbati ahila. Yace kaɗan yi dama ka rabu da ita, bata a hagun. Khudh yamnatan anha ala almanhaj alladhi alayhi sara wafdul ahibbati ahila. Ka kauce wa duniya, ka yi tafiya a bisa tsari manhaji. An gane ko? Tsari manhaji wanda runduna ta masoya Allah macancantar wannan hanya suka bi. To insha Allah idan ka bi, kai ma ka zama ahali, shine ahila, sirta ahlan kenan. Wa qul sa'idi ya nafsu bis sabri sa'atan fa inda liqa dhal kaddu yusbihu za'ila. Kace ya ke raina ki taimake ni, sa'idi ya nafsu sa'atan, sa'atun, ya nafsu bis sabri sa'atan, ya raina ki taimake ni da dan wani lokaci. Fa inda liqa, lokacin da aka gamu da Allah ko aka gamu da waɗannan masoya a kiyama a aljanna, zalkaddi yusbihu za'ila, duk wahalar da aka yi a duniya zai wayi gari ya shuɗe ya wuce. Duk ranar da Allah ya taimake ka, ka buɗe ido ka wayi gari ka ganka aljanna, ka ganka da taron bayin Allah salihai minan nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i, yusbihu zalkaddi za'ila. Zulkaddi, wannan wahala, duk wato wahala da mutum ya sha, to zai zama ya wuce, ya manta da ita gaba ɗaya. Ya zo a riwaya hadisi cewa annabi yana cewa duk lokacin da Allah ya shigar da ɗan aljanna aljanna, za a nuna masa wato wanda ya fi kowa wahala a duniya, sai Allah ya bashi aljanna. Ya fi kowa wahala, haka annabi ce, ya fi kowa wahala a duniya, sai aka sa shi aljanna. Suna tambaye shi, ka taɓa wahala? Sai ce, me wahala? Ya manta. Duk wanda ya shiga aljanna, duk wahalar da ya sha a duniya, wallahi malam ya manta ta. Rana ɗaya ni'imar aljanna ta mantar da shi komai. Haka kuma annabi ya ce duk wanda tsautsayi ya sa ya shiga wuta, shi kuma wannan mutumin shi ya fi kowa morewa da jin daɗi a duniya, komai bai rasa ba, yana ganin miya miya, komai yana tafiya daidai ko. To sai aka tsunduma shi a wuta, sa'a, awa ɗaya, minti ɗaya, wannan lokaci gajere. Sai aka tambaye shi, Sai a ce da shi, yaya labarin jin daɗin da kai a duniya? Sai ya ce, wani jin daɗi? Ai ban taɓa jin daɗi ba ni a duniya. Wallahi haka annabi ya faɗa. Allah kare mu. To shine wa qul sa'idi ya nafsu bis sabri sa'atan fa inda al-liqa dhal kaddu yusbihu za'ila insha Allah. Fama hiya illa sa'atun thumma tanqadi wa yusbihu dhul ahzani farhana jazila. Duniya da kake gani lokaci ne gajere, zai wuce. Wahalar da kake ta sallah, wahalar da kake na azumin nafila, karatun qur'ani, zikiri, sada zumunci, sadaka, taimako, ilimi, karatu, da'awa, aikin Allah, haƙuri da rayuwa, duk wannan abin da kake gani wallahi lokaci ne ɗan ƙarami gajere. Thumma tanqadi, zai wuce. Wa yusbihu dhul ahzani farhana, wanda ya rayu cikin ɓacin rai da damuwa a duniya zai wayi gari yana cikin farin ciki kan farin ciki, shine farhana jazila. Kana zuwa kiyama insha Allah, ko da an bata maka rai a duniya, sun bakanta maka rai a duniya, sun maka za, wallahi zaka wayi gari kana cike da farin ciki da jin daɗi. Waɗannan baituka gabaki ɗinsu ya koyan uwana, Ibn al-Qayyim rahimahullah ya kawo su ne don zaburar da mutane akan ayyukan alkhairi, jihadi saboda Allah, aikin hajji, neman aljanna, fafur, da kuma ƙulla alaƙa da mutanen kirki, da kuma sha'awar Allah ya haɗa ka da bayan Allah na ƙwarai. Akwai mutanen da wallahi za ka yi addu'a Allah ya haɗa ka da su. Faslun can gaba, malam ya ce fasali. Yanzu zai ta mana bayanin ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da yake rayuwarsa da jihadinsa da yaƙe-yaƙe da ita yi. Wa kana yastahibbul qitala awwalan nahari kama yastahibbul khuruj lis-safari fa idza lam yuqatil, wa zaka sha mamaki. Annabi yana son yin tafiya da sassafe. Fa idza lam yuqatil awwalan nahari akhara al-qitala hatta tazula ash-shamsu. In dai annabi bai yaƙi farkon rana ba, to yana jinkirtawa sai rana ta faɗi, iska ta taso, kuma Allah ya saukar da nasara taimako. Wannan hadisin Abu Dawud da ya rawaito shi kitabul jihad. Wa kana yubayu ashabahu fil harbi ala an la yafirru wa rubbama bay'ahum ala al-maut. Annabi yana mubaya'a wa sahabbansa, cappa kenan, cewa jama'a karfa ku gudu, ba gudu, ku zo ku yi cappa mu yi mubaya'a, a yi alkawari, ba gudu ba ja da baya, duk zafi duk tsanani a riƙe wuta. Kai yakan ce da su kai hatta akan mutuwa, wallahi sai dai mutum ya mutu, ka yadda? Ya ce na yadda, shine alal maut. Wa bay'ahum alal jihadi kama bay'ahum alal islam. Annabi yayi mubaya'a wa sahabbai akan jihadi kamar yadda ya musu mubaya'a akan musulunci. Za ku yi musulunci, za mu yi. Za ku yi jihadi, za mu yi. Da wannan jihadin Allah ya ɗaukaka kalmarsa, da wannan jihadin musulunci ya samu ɗaukaka da ci gaba. Da haka annabi sallallahu alaihi wa sallama ya musu mubaya'a alal islami wa alal jihad. Wa baya'ahum alal hijra, ya musu mubaya'a akan hijira. Za ku yi hijira ku taho ku taimaki musulunci, mu koma Madina mu yi wa Allah aiki, suka ce ƙwarai kuwa. Wa baya'ahum ala tauhidi, ya musu mubaya'a akan tauhidi da kadaita Allah, ba shirka. La yaznina wala yasrikna, ko wala yasrikna wala yaznina wala yaqtulna auladahunna, ba za su yi zina ba, ba za su yi sata ba, ba za su yi shirka ba. Alkawari ne wannan, suka yadda kuma. Waltizami ta'ati Allah wa rasuli, sun yi masa mubaya akan za su lazimci bin Allah, su lazimci bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk musulmin kirki ya kamata ya zama yana da wannan tunani a ransa, cewa akwai bashi da alkawari a kanka, za ka bi Allah, ka lazimci bin Allah, ka lazimci bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa baya nafaran min ashabihi ala an la yas'alu an-nasa shay'an. La ilaha illallah. Annabi yayi mubaya'a ga wasu daga cikin sahabbansa, ya ce kar ku yadda ku tambayi kowa komai. Roƙo, ya ce kar ai roƙo, ba na son roƙo addini. Suka ce mun yi alkawari wallahi ba za mu roƙi kowa ba. Ya buɗe baki ya ce wane ba ni, musamman masu roƙo takassuran, ba masu roƙo ta larura ba, takassuran, mutum ya roƙa kawai dan neman kawai a bashi ya ƙara, haɗari ne. Manzo Allah ya ce la yazalu nas, la yazalu almar'u, mutum bai zai gushe ba yana roƙo, yana roƙo, yana bara, yana bara, yana bara, yana roƙo, hatta ya ati yawmal qiyama, Walaysa fi wajhihi muz'atu lahmin, zai zo ranar tashi alkiyama a fuskarsa wallahi ko nama babu, ya zubar da mutuncin gaba ɗaya. Malamai suka ce roƙo ba ni ba ni ba ni zubar da kima ne, kuma haka yake. Da ka iyayen da mutum zai a rayuwarsa ya yi ƙoƙari kada ya iya buɗe baki ya ce wani ba ni kaza, sai dai in mutum ya shiga cikin matsi bayan da zai. Amma ya laita yau ga wata al'umma nan roƙon ma sana'a ne, roƙo bara, an bar addini a karmakalla. Roƙo, ka roƙi wancan, ka roƙi wannan, ka roƙi wancan, kuma annasu ya tafannanuna, mutane fanni fanni sun ƙware akan hanyoyin roƙon. Wani wallahi zai ma roƙon baka san ma roƙon ya maka ba, ya gama da kai kuma roƙo ya maka, saboda ya goge akan harkar. Da haka musulmi ya zama yana da izzatun nafs. Ma mana izzatun nafs? Ya ji cewa a'a shi ma mutum ne, ai ba sai ya je ya kaskantar da kansa a wurin wani dan uwansa ba, sai abin da ba zai iya ba. Da haka annabi ya yi mubaya'a da su cewa kar ku roƙi wani, har ta kai ga suna tafiya akan dabba bulalar su za ta faɗi a ƙasa, wallahi saboda wannan alƙawarin ba za su iya buɗe baki su ce kai miƙo min bulalata ba, sai ya tsaye da raƙumin, sai ya sauka ƙasa, sai ya ɗauko bulalar, sai ya daɗa hawa. Inda wani watakila zai miƙo masa sai ya ce a bari. Wannan tarbiyyar suka samu a karam kallon. Amma yanzu yaya? Bambaɗanci da roƙo ya shiga ko'ina, bara ta fitar hankali. Wani ma zai zo da wankakkiyar riga ta fita ka kyau, wallahi sai roƙe ka, saboda zuciyarsa ta mutu. Yanzu lalacewar fa ta kai ga mutane fa, mutum wallahi al'azimu nake gaya ma sai ya turo abin hawansa ya zo gidan mai sai faka, da ya ga wani Alhaji mai dan maiko sai ya dan turo shi mashin ɗin, su ce Alhaji don Allah taimaka mun, na baro iyali ba abin da za a ci, shi ma babur ɗina ma mai ya ƙare ban ƙarasa kasuwa ba, don Allah taimaka mun. Sai ka ɗauki 1000 ka bashi, ka ce gashi ka sha na 1000 ko na 500, sai ya karɓa, sai ya soke 1000n, sai ya daɗa zama. In ya ga wani mai mota da ya ga alamar imani imani a tattare da shi, sai ya daɗa zuwa yi. Akwai masu gidan man da sun san masu wannan sana'ar kuma ba sa hana su. To wanda zai yi maganin shine zai ce kai zuba mai na 1000, sai a ce ba da babur ɗin a zuba ma. To amma marasa kirki a cikinsu za a zuba, sai ya tsallaka wajen mai bumburutu, sai ya tsiyaye man ya ce ajiye min shi. Wannan shine zuciyarmu. Ko mutum ya sace tayar babur ɗinsa ya ce wallahi bai da na faci. Ko kuma mutum mota zai ajiye ga ta ce wallahi ga mota ta kaga maina ne ya ƙare, kuma ƙarya yake ba motarsa bace, motar wani ne. Roƙo, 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 abin da ya ba cewa komai. To in dai sunnar annabi ne, in dai shirya manzo Allah ne, annabi ya hana roƙe-roƙe. Allahumma illa abin da ba yanda mutum zai yi. Akwai yanayi da mutum zai shiga ba yanda zai yi, wannan ba a korewa, dole ne ta sa ba yanda zai yi. Irin wannan bayan Allah na kware sun shiga wannan matsin, suka je suka roƙa din ma wallahi malam za su ji kamar ba su da lafiya, zai ji ina ma me yasa shi ya roƙi wani. To duk wanda Allah ya bashi imani da tauhidi da bibiyar nusus da irin yadda annabi ya karanta, to zaga ya ɗaga hannu ya buɗe baki ya yi roƙo ya ce a yi masa kaza a bashi kaza, to zaga yana yi masa nauyi. Da haka ya koyan uwa musulmi mu ɗauki wannan tarbiyya da annabi ya koya sahabbai cewa Allah yas'alu nasa shay'a wa kana sautu yasqutu min yadi ahadihim fayanzilu lahu fayakhudhuhu. Bulala takan sauka, takan faɗi daga hannun ɗaya daga cikinsu, wallahi sai mutum ya sauka daga kan dabbar saboda bulalar, fayanzilu lahu, dan bulalar zai sauko daga dabbarsa ya ɗauki bulalar, amma bai zai iya buɗe baki ya ce wane ka bani ba, wane ka taimake ni ba, ba za su iya faɗa ba. Ga Abu Huraira na arwaito yana zaune zaman yunwa da talauci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta tarbiya ya ce wallahi yunwa za ta dame ni iya damu na rasa inda zan sa kaina. Bai zai iya buɗe baki ya ce a masa a bashi ba, ya ce sai ya bi Umar, in an gama isha'i sai ya ce Umar ina da fatawa. A'a, Abu Huraira kenan, ka baro manzo Allah kuma ka zo fatawa wurin Umar. Ya ce ba fatawar ce a gabana ba, zan bi shi ne ina ta mai tambayoyi na ilimi yana gaya mun. To shi kuma ɗabi'ar Umar in dai an je gida zai ce zo a ci abinci. Ka ji kurama'u, ka ji masu karamci.
Ba wanda zai zo ya zubar da kai a ƙofar gida bai ce saurara ina zuwa, ya je kwantar da kayansa ya gyare, sannan daga baya zo ku auna. A'a, shi bayarwa yake, bai da rowa, ɗauka yake, taimakawa yake. Haka kuma suka samu wannan tarbiyya ɗin. Allahu akbar. Wala yaqulu li ahadin nawilni iyahu, ba zai taɓa buɗe baki ya gaya wani ya ce miƙa min ba. Wa kana yushawiru ashabahu fil jihadi, annabi yana shawarar sahabbansa wajen jihadi, wa liqa'il adu, wajen gamuwa da abokanan gaba. Ka duba annabi ne fa. Wa takhayyuril manazil, da kuma zaɓen masauki da wurin zama. Ka duba shi annabi ne, amma wallahi sai ya nemi shawarar sahabbansa akan jihadin. Fita a haɗu da abokanan gaban sai ce to mu fita koko ya kuke gani, shawara. Wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Wurin zama idan za a zauna in an je yaƙi, inda za a kafa tanti a ajiye dabbobi da mata da waye da sauransu, baya yi da ka haka, sai ya ce to jama'a ina ya kamata mu zauna. Wata rana zo za a zauna din a yaƙi, ya zauna a wani guri, sahabbai suka ce ya Rasulullah, wannan wurin da ka zauna, wannan wuri da ka zauna, Allah ne ya aiko ya ce ka zauna a nan? In wahayi ne sam'an wa ta'a za mu yi da'a. Sai ce a ba wahayi ba ne. Sai suka ce mai to ya Rasulullah, tunda ko ba wahayi ba ne, to mu muna da ƙwarewar yaƙi, bai kamata mu zauna a nan ba. Me ya faru? Ga ruwa a gabanmu, ya za mu zauna kafin mu je wajen ruwa? Ai abin da za mu yi, ai za mu tsallake ruwan ne. In muka tsallake ruwan muna gabansa sai mu zauna. Kaga abokanan gaba mun hana su su zo su sha ruwa da su da dabbobinsu, shi ma makida ne na yaƙi. Sannan mu da mun buƙaci ruwa kawai na bayan mu za mu ce ku ɗebo mana ruwa mu sha, kaga muna da ruwan. Amma muka sa ruwa a gabanmu muka zauna a nan gefe, za su iya koran mu, su hana dabbobin mu shan ruwa, su hana mu shan ruwa, mu zo kishin ruwa ta galabaitar da mu da yunwa, mu zo mu wahala. Da haka mu tsallaka. Annabi ya ce mu tsallaka mu tafi. Ka gani? Ashe yana karɓan shawara. Ashe manzon Allah sallallahu alaihi akwai wasu abubuwa na duniya da yana neman shawaran sahabbai, abin da ba nasi aka saukar mai ba. Yanzu maganar dabino, dabino da yake ake mai kilili, barbarar dabino. Kun san shi dabino, akram kallahu, ba a gane namijinsa da macensa sai bayan shekara 5. Ai ƙwarai da gaske, dogo mai dogon aiki kenan. Ka tambayi manoma dabino, ba za ka iya gane wanda ya shuka dabino da ba a samu kwarewa ba da ci gaba da ilimi ba. Idan ana so a gane dabino na mace da namiji sai an shuka shekara 5, a yi ta ba su ruwa da taki. Bayan shekara 5 ne za a gane wanne ne namiji wanne ne mace. To ashe shi ma yana barbara. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjaini, komai akwai namiji da mace, komai. Duk wani abu da ka sani halitta akwai mace akwai namiji, sai dai ka sani ko baka sani ba. Wannan kuma ƙarfin mulki da sarautar Allah. Har ruwa akwai namiji akwai mace. Allahu akbar. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkaruna fafirru ila Allah. To shikenan ana yin kilili, a ɗauko wannan namiji abin ɗinsa sai a karkaɗawa ita ta macen a wannan abin ɗin nata na dabino. In aka karkaɗa mata, abin mamaki sai ta ɗauki ciki. Ka ji kai? Kana iya gane bambanci tsakanin kiyashi namiji da mace? Ba za ka iya ba. Ina jin ko kyankyaso ai ba za ka iya gane namiji da mace ba, amma dukansu namiji da mace ne. To wannan da aka zo ana yi, sai manzo Allah yake ta tambaya yi akai. Suka ce ai ga yanda ake, a ɗauko wannan, a ɗauko wannan. Sai ce antum a'lamu bi duniyakum, ku kuka fi ni sanin duniyarku. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan akwai abin da ake koya masa na duniya, duk da shi annabi ne, akwai abu na duniya wadda me sai an koya masa. Kaga wa fawqa kulli dhi ilmin alim kenan. Kowane mai ilimi akwai wanda yake me yake sama da shi. Wa kana yushawiru ashabu fil jihadi, shikenan. Wa kana yatakhallafu fi saqatihim fil masiri. Abun mamaki, manzo Allah idan an zo yin tafiya to sai ya ce ayi gaba, tawadu amin, ayi gaba, ni zan tsaya a baya. Fa yusji da'if, saboda ya zaburar da waye mai rauni. Idan annabi ya wuce yayi gaba, ai duk tafiya za a yi masu rauni a ba su a baya, sai ce a ku tafi.
Sai shi kuma ya zama yana tare da masu raunin, masu tafiya da ƙyar da ƙyar ɗin. Wa yurdiful munqati, duk wanda tafiya ta sa ya karye a hanya, baya iya tafiya, ya gaji, yayi tafiyar kafa ya gaji, sai annabi ya ce zo kawo dabba ta. Har goya mutane yake wallahi mala. Yurdiful munqati, wanda iyanke a hanya baya iya tafiya, annabi yurdifu yana goya shi. Wa kana arfaqan nasi bihim fil masiri, annabi shi yafi kowa tausayi ga mutane lokacin da aka zo tafiya. Kenan kaga shugaba ya kamata ya yi sai ya tura kowa ya tafi sannan sai abu nan, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, yana baya baya, ko yaƙi aka je kaga kana baya baya ranka daɗe. Yawwa, ka kula da su, ka taimaka musu, amma ka riga ka yi gaba ka wuce, kaga ai dole motoci su yi ta wucewa da gudu. To ka riga ka wuce, wani mai rauni in an tsare shi a hanya akwai damuwa, akwai matsala. To wannan darasi na shugabancin annabi shine ya kamata a fidda blueprint ɗinsa, a bubbuga shi da turanci da larabci da urdunanci da wani yare, a rinka ba shugabanninmu suna karantawa. Ga yanda shugaban shugabanni yake yi, yana bibiya. Dare yakan tashi malai ta zagaye gari ƙwarai kuwa. Wata ran a Madina aka ji wani abun tsoro gagagagagagaga na firgici da tashin hankali malam. Wallahi malam, kafin su farga su tashi, tuntunin annabi ya zafiri dokinsa, ko sirdi bai ɗora masa ba, ya haushi kawai, ya riƙe takwabi kawai, ya fita ya tinkari gurin da ake ragagagagaga ɗin, ya je kammala ya dawo. Sannan yana dawowa ya tarar da sahabbai sun tawo, ya ce ku koma, ku koma, lan tura'u, babu tsoro, an kammala da abin. Ka ji shugaba malam. Amma mutum Allah da ya ruba asiri, Allah ya ruba mana asiri. Wallahi malam, na yanzu suna jin daɗi suna morewa wallahi. Mutum ɗaya fa sai a raka shi da mota ta fi 40. Allah, mutum ɗaya in zai yi tafiya zai je wani guri, mota ta fi 50, kuma ka kasa gane a wacce yake ciki wallahi. A ƙasarsa, a jiharsa, cikin al'ummarsa, cikin gatarsa, in gaya maka. To me yake jawo haka wannan tsoro haka da firgici? To yana cikin mutanensa, ai ya kamata ya fito gaggaisa da mutane, an gaishe ku, Allah muku, ana son ka, ana ƙaunar ka, ana abin nan. Amma bai zai yiwu ba. Eh, bai zai yiwu ba. Ok, ɓuyan shine mulkin ko? Ka ɓuya. Wani ya ce an ɗauke mana ne, ya ka ba za a iya fitowa ba. To Allah ya gyara mana halin. Amma ya kamata ka gwada fa kai. Allah in sun zaɓe ka, ka gwada. Akwai daɗi ƙwarai kuwa. Ka jarraba. Ka san me zai kuɓutar da kai? Gaskiya. Baka ci kuɗin kowa ba, baka yi wa kowa ƙarya ba, ka musu mu'amala gaskiya da gaskiya, baka danne hakkin kowa ba. To don me zaka ji tsoron fitowa wajen su? Na'am? To ita ce wai ɗan uwa ce tana da wahala. Wallahi ko mutanen banzan suna respecting mai gaskiya. Ko mutanen banza da suke neman ba ni sunan shi ko su yi ta'addanci ko na abu, wallahi mutumin da ya ƙoƙari yana kamanta adalci da gaskiya wa al'ummarsa, zaka ga suna girmama shi kuma suna ɗaga mai kafa. Ai wani zai ji tsoro ya ce ai yana jin tsoron watakila abokanan gaba, waye waye da sauransu. A mu yi ƙoƙari mu kamanta gaskiyar ko ya ne ne. Ba na tunanin taranka da kwabanka, ba ruwana da shi, kuma ba zan taɓa tauye maka hakkinka ba. Kuma na gaya maka gaskiya da gaskiya, kana da kaza, kana da kaza, za mu yi kaza, muna da iko, kaza ba mu da shi. Komi is transparent, ya fito fili dalla dalla. To don me zan ji tsoronka? Me na maka? Kana gaskiya ne kana dariya, sai mun naɗa ka kansila mu neme ka mu rasa kuma. Allah ba mu ikon gyarawa, Allah ya taimake mu. Wa kana yatakhallafu fi saqatihim, na gaya muku. Wa idza arada ghazwatan warra bi ghairiha, annabi idan zai je yaki yana ɓadda bami, kamar yanzu zai fita zai yamma ne, garin yamma ake tsammanin zai je, kawai sai a ga yayi gabar, sai yayi tafiya yayi nisa sai kewaye. Wannan kuma hikima ce ta yaƙi, saboda kar ka bawa abokin gabanka dama Ina fata ana fahimta, da zai zo ya maka illa. Warra bi ghairiha, yana yin tauriya sai ya nuna kamar wani guri za shi. Kuma yana da kyau a wannan zamani a rinka wannan tauriyar, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, dan canja kama da canja hanya yana da kyau, wani abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, musamman wanda yake cikin tsaka mai wuya na ta fama, to sai yayi taka tsantsan, kuma yana amfani. Wa yaqulu al-harbu khud'a, annabi yana cewa yaƙi shi dan yaudara ne, to don haka yaudara ta halatta a yaƙi. Yaudara da kuke da ana cewa yaudara ba kyau, yaudara ba kyau, kar wani ya ce yaudara ko ina haramun ce. A'a, yaudara a yaƙi halal ce, lada ma za a samu. Eh, wanda kake yaƙi da shi ka yaudare shi oba, yana tsammanin can ne, ka zubar da shi ka wuce kawai. Ta halatta, alharbu khuda. Wa kana yab'asu al-uyuna ya'tuna bi khabari aduwwihi. Ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tura 'yan sa ido su zo mai da labarin abokanan gabansa. Duk wanda yake rayuwa, ko duk al'ummar da take rayuwa, ko duk jama'ar da take rayuwa, ko duk mutanen da suke rayuwa da abokanan gaba, to ba laifi mutum ya sa ɗan sa ido ya je duba mai wai me yake faruwa. Wannan Islam ne. Da haka daga cikin kurakurai da mutane suke yi, sai kaga suna zargin wani aiki daga cikin ayyuka da ake na gwamnati, jami'an gwamnati da suke 'yan sa ido masu lura, sai ga ana zargi ana ce ai aikin munafurci ne. Ba haka ba ne. A musulunci akwai wannan. Ba yanda za a yi gwamnati ta zauna ba ta da waɗannan mutanen, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba za a taɓa yin gwamnati ba tare da 'yan sa ido ba. Kuma dole a tura wakilai a ko'ina da za su ga me ke gudana. Wannan ba laifi ba ne, daidai ne. Wani ya bugo waya yana tambaya, to yanzu irin wannan aikin za a yi? Na ce ƙwarai kuwa, a in baka je kai ba a yi akan ka ai. Ai ƙasar tana zama lafiya ne da wannan 'yan sa idon da za su sa ido su gano mubarnaci a ɗau mataki a kan shi. Da wanda zai ɓuye ya ƙulla tsiya a gano shi a bi shi. Wannan abu ne mai kyau. Kuma ko kamfani kake da shi, ko gona kake da shi, ko ma'aikata kake da ita, ko wani sana'a kake da shi, lalle ne in kana da wuri babba, lalle ka sa masu sa maka ido wanda za su ringa baka labarin hakikanin abin da ke faruwa, ba wai munafurci ba. Saboda akwai abin da za a zo a cutar da kai. Yanzu ba gashi an samu CCTV kyamara ba, ita ma sa ido ce ai. Wani bawan Allah yake gaya mai, ya ce ka, ya ce na wahala, ana mun sata a kamfani na, sata over. Mu zo ai ta gaishe ni kullum, alhaji barka da zuwa, alhaji ya aiki, alhaji kaza. Yace wallahi sai na zo in nemi kayan aiki na miliyoyi sai in rasa. Na buga na kasa gane waye, kowa na yadda da shi. Sai wani ya bashi labari, ya bashi shawara, ya ce to ai alhaji, ai akwai abubuwan da ake dan kakkafa a na zamani dan ka gane me yake faruwa. Ya ce to bai ma san da shi ba. Ya biya yan kuɗaɗensa miliyan kaza ko kuma 100,000 kaza aka dan kakkafa masa, ba a sani ba, cikin dare aka yi kafa kafan, kowa ya tafi, aka samu lunguna aka mammakala abubuwa. Yaya aka yi, ya aka yi, shikenan. Kai Allah ya sauke. Dan uwa cikin ma'aikata ya yanki dare ya taho, shi abokin mai gadi ne, ko haɗa baki suka yi ko me, ya shigo kawai, ya je ya tunkari wannan wuri na kayan arziki, na kayan aiki, ya ɗauke shi. Ashe abar tana ta haska shi. Kai malam, Allah ka rufa mana asiri. Wallahi ba daɗi, ba daɗi, ba daɗi malam, tonon asiri bai da daɗi. Ta haske shi tas, ya ɗauka ga inda ya ɗauka, ai abin nan da sauransu. Yana tafiya, yana tafiya, ga inda ya je wulla shi ta bayan katanga ta kaza. Kenan aka zo ana to yanzu ya za a yi kaza kaza, kaya fa ya ɓata. Jama'a, dan girman Allah, dan san Allah da manzon Allah, a fito da kayan nan. Haba alaji, ai ba to wala mu dai ba mu sani ba. To kaya na bata, zan fa yi abin nan. Ce a kware kuwa za a rantse? Ce kowa ya ce zai rantse. Ya nuna wanda ya yi abin, tunda ya je ya gano shi ya gane shi, ya ce za ka rantse? Ya ce ƙwarai kuwa da gaske. Ta ce ya danna rantsuwa. Ya ce to jama'a ai haƙuri, kowa ya buɗe idonsa, buɗe kwamfuta, tas tas tas, ya danna, ya yi zoomin, ya ce an gane wannan? Ce eh. Waye a ciki? Aka ce wane ta yi ka tsaya. Ce to, ce to ku kalle shi. Tas aka danna, ɗaɗab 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 ɗaɗab, sai gashi an ɗauki kaya. Ya za a yi? Ba magana.
To shi tonan asiri, gwanda asirin ka ya tonu a duniya wallahi akan asirin ka tonu a lahira wajen Allah. Kowa ya riƙe gaskiya, kowa ya kama daidai, kowa ya yi tawakkali ga Allah, ga abin da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hore masa malam. Amma batun in ce ina sha'awa ko ina kwaɗayin kayan wani, a'a, wallahi ba daidai ba ne, wallahi kuskure ne. Fata na Allah sa yan uwa sun gane sun kuma fahimta. Allah ya taimake mu. A samu kujera. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yin wannan, yana da 'yan sa ido suna binciko masa, kuma yattali'u tala'i, sannan kuma wa yabussul haras. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana leƙe, yana sa a leƙo masa, sannan kuma yana sa masu gadi. Duk da cewa Allah yana kare shi, wallahu yasimuka minan nasi tana nan tana aiki, amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana me? Yana sa a kare, kuma yana sa a kiyaye, kuma yana sa a binciko masa. Rayuwa ba ta yiwuwa sai da bincike, kuma dole ne duk al'ummar da take so ta ci gaba dole sai ta leƙo, ta bincika, ta gane. In ba haka ba za a yi ta samun matsala, musamman irin wannan lokaci da ake tare da abokanan gaba maƙiya. Dole ne a sa ido, in ba haka ba za ka zo kana ta yi wani yana rusawa, kana yi yana rusawa. Da ƙarshe ce wa idza laqiya aduwahu waqafa wa da'a wastansara Allah wa aksara huwa wa ashabuhu min dhikrillah wa khafadu aswatahum. Annabi sallallahu alaihi wa sallam in ya game da abokin gaba yana tsayawa, duk da cewa shi annabi ne, sai nemi taimakon Allah. Jama'a, ba wanda zai taimaka maka ka samu nasara a taimakonka in ba Allah ba. In tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum. Idan kuka nemi taimakon Allah, Allah zai taimake ku. Da haka ku nemi Allah ya taimaka muku ba wani Allah ba. Wanda ikama Allah shine mai samun taimako, shine mai dacewa. Wanda ya kama wani ba Allah ba, ya kama kafar wala, ya kama shirme. Da haka ku nemi Allah, ku riƙe Allah, sai ku samu dace. Ba wani ɗan adam da ya isa maka wani abin da ba Allah zai maka ba. Da karkata da hankalinka, hankalinka ya tashi, ka shiga bakin ciki da damuwa. Wallahi malam, in kana Allahu ma'ak fallahu ma'ak. In dai Allah yana tare da kai, to lalle yana tare da kai. Me ake so? Kawai kai ta abin da Allah zai kasance tare da kai din. Ka kankan da kai, ka bauta wa Allah, ka nemi taimakonsa da agajinsa tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma yakan ce da sahabbansa da shi kansa su yawaita ambatan Allah. Wa aksara huwa ashabuhu min zikrillah. Da shi da sahabbansa suna yawaita ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana idan mutum yana so ya samu dace a cikin al'amarinsa, to ya rinka yawan ambatan Allah. Kun ga zikiri ɗin nan, ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kaseera wa sabbihu bukratan wa asila. Ambaton Allah abu ne da yake bawa bawa nasara, yake bashi ɗaukaka. Allah ya taimake mu. Wa khafadu aswatahum, sannan suna kankar da kawo saututtukan su. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi, riwayar Abdullahi ibn Abbasin, Allah ya masa rahama ya yarda da shi. So za mu dakata a nan insha Allah. Za mu tashi wa kana yurattibul jaisha wal muqatila sati mai zuwa insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya mana arziki ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, muna neman afuwa da rangwamen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salli wa usallimu ala khatamil anbiya'i wal mursalin نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A maimakon tambayoyi da za mu yi yanzu, muna cikin karatu muka yi babban bako, ɗan uwa da ya kawo mana ziyara, babban malami Dr. Ibrahim Adam Disina, shugaban Sunna TV ta ƙasa gabaki ɗaya, wanda ya daɗe daman yana ce mun zai kawo ziyara wannan majalisi, kuma Allah bai kaddara ba sai yau gashi ba notice ma, ya kawai ni ina juyawa sai na gan shi. Gashi nan za a haska shi, za ku gan shi, kowa ya gan shi, saboda Neman alfarma ƙwarai da gaske. A ɗan uwa Dr. Ibrahim Disina, a wallahi bakina bai zai iya bayanin waye shi ba, kuma ina gaya muku wallahi saboda Allah, la nuzakki ala Allahi ahada. Abokina ne, aminina ne, tare muka yi karatu da shi a Jami'ar Musulunci ta Madina. Gwagwarmayar neman karatu da wahalhalu da talauci da rashi da komai da komai, amma yanzu ga mun dawo, Allah ya fifita shi a kaina, mai gidana ne yanzu ƙwarai da gaske. Da haka kuma mun haɗa jiha da shi. Duk kwaramniyar da ake je kaka dawo a jihar Bauchi, suna cikin manya-manyan malamai da muke da su a ƙasan nan, sannan kuma jagorori na ilimi da malanta a jihar Bauchi gaba ɗaya da sauransu. Sannan kuma Sunna TV ba sai na muku bayaninta ba. Allah ya sani kullum nakan yi masa addu'a da fatan alkhairi in na tuno alkhairan da yake samu. Ya yi mana nisa nesa ba kusa ba. Irin Sunna TV yadda aka yada ta a duniya, wallahi duka da ƙoƙarinsa ake, wallahi nesa ba kusa ba. Kuma Allah ya bashi ilimi akan abun, ya ƙware, ya san abun ɗaka da waje daidai gwargwado. Da haka duk inda kaga sunna ta yaɗu a ƙasan nan ta dalilin Sunna TV ɗin nan, to wannan bawan Allah wallahi da taimakonsa aka yi ta. Muna fatan Allah maɗaukin sarki yi masa sakayya da gidan aljanna, kuma yadda ya yaɗa sunna ya taimaki mutane suka gane sunna suke ta karatu a Sunna TV, muna fatan Allah ya sa shi ne zai samu sakayya a gidan aljanna. Kuma wani abin da zai burge ku, duk malaman nan da kuke ga ana ta sawa a Sunna TV, majority mafi rinjaye wallahi kyauta ake sawa. Yanzu wannan karatun nan namu, tun da muka fara karatu, ni dai a sani na, tun da na fara zama ina karatu, wannan bawan Allah sai ya sa karatun da na yi, lalle ne sai ya sa shi. Kira na ma yake yana mun fada akan karatu, a gyara karatun nan, a yi kaza, a yi kaza. Aboki ne, ya cancanta mun wallahi. Dukkan tun Ahkamul Jana'iz da muka yi gaba ɗaya sai da ya sa shi. Wannan karatun ko tari muka yi sai an sa shi. Har ukuba yake mana akan karatun nan. To ba abin da kuma ba mu taba ba da koko ba ko taro. Wallahi duk karatukan nan da kuke gani, wallahi kyauta ake sa su, kyauta. Kuma kar ku manta irin yadda gidan talabishin yake buƙatar kuɗi, kuɗi. Muna buƙatar masu kuɗin mu su yi patronizing, su saka tallace-tallace, su saka wasu programs don talabishin ɗin ya rayu. Ni mamakin da nake, yaya ma ake yake gudanar da gidan talabishin? Majoratin mu duk kyauta ne ake. Hatta Ramadan ɗin nan da kake gani, ya kamata a ce ana ta ɗaukar nauyi ana sawa. Amma dai wannan talabishin Allah ya masa albarka. Fatan mu Allah ya saka masa alkhairi, Allah kuma ya bashi lada. Sannan kuma abin da ya shafi harka ta da'awa, shi ma dai tare ake. Ga wannan nauyin Sunna TV kuma shi ma yana da majalisansa na ɗalibai da kuma wurin karantar da mutane da yake da shi wurare daban-daban daban-daban. Ba a daina yi ba, ana yi. Sannan kuma yana cikin malamai waɗanda Allah ya musu ni'ima suke zaune da kansu. Ina faɗin wannan ne wallahi, wato godiyar Allah, shukuran la fakhran. Muna yi wa Allah godiya ba da alfahari ba, kuma mu mun yi koyi da shi akan wannan. Yana cikin malaman da alhamdulillah Allah ya ba su dama suna tsayawa da kansu, baya ɗaukan kaskanci da wulakanci, saboda yana da abin da yake yi. Manomi ne na fitar hankali, ai ƙwarai da gaske, da gaske fa, ba da wasa ba. Harka ce ta noma ta buhu ɗaruruka kaza, dubu kaza. Ya noma, ya girbe, ya sare, a yi na rani, a yi na kaza, a shuka, a kiwata dabbobi da shanu. Da yana ɗan gaya mu yan abubuwansa, amma yanzu ban san adadin shanunsa ba wallahi. Allah da gaske nake gaya muku, ba wasa ba. Ai yau tun da ya zo sai mun kwashe shi gaba ɗaya mun yi bayani. Mu ma ta wajensa muka gani muke koya. Yana noma, yana kiwo, in ka gan shi a gona ba za ka ce shi ba ne. Wannan kuma ita ce tarbiyyar da muka samu. Malami ya yi da'awa, ya karantar, kuma ya dogara da kanshi, ya taimaki mutane, ya bayar da zakka, ya agaza mutane. To.
Kaga wannan ai ba karaman ni'ima bace ba, banda sauran kasuwanci da sana'o'i, a kuma aikin gwamnati, kuma lecturer ne kuma. Duka Allah ya haɗa masa gaba ɗaya. Ga lafiya da Allah ya bashi, bai taɓa bugon mun waya ya ce bai da lafiya ba wallahi. Muna fatan Allah ya bashi lafiya. So dan uwana ne wallahi, abokina ne kuma amini na masoyi. Duk da dai cewa muna ɗan haurawa da shi ta wasu ɓangarori, yawwa baya ɗaukan waya in na kira shi da wuri, kuma layinsa ɗaya, in ka neme shi a wannan baka same shi ba shi kenan. Ni kuma yana nan yana ta mun kulle kulle, wai ina da layi ya fi 80. To Allah ya saka da alkhairi. Dr. Ibrahim Disina, muna maka murna da lale maraba a wannan majalisi na Mukhtasar Zadul Ma'ad. Kuma yan uwa suna shauƙin ka, suna son ka, suna ƙaunar ka saboda Allah. Mun gode ƙwarai da wannan girmama mu da kai, da wannan dama da ka bamu. Allah ya girmama ka, Allah ya saka maka da gidan aljanna. Kuma muna fatan Allah ya ciyar da Sunna TV gaba, kuma a ci gaba da haƙuri da mu kafin mu zama masu kuɗi insha Allah, mu rinka biyan kuɗin karatukan da ake sawa. Ko kuma Allah ya jiyar da masu kuɗin mu mala'un mu su rinka ɗaukar nauyi suna gudanar. Wannan gidan talabishin ita ce gidan talabishin ɗin da a duniya da yaren Hausa ba ya ita, ba a taɓa yin irin ya ita ba wanda ta yaɗa musulunci da addini. Don haka tana buƙatar a yi mata addu'a. Duk wani talabishin da za ta zo ta biyo bayan Sunna TV ne malam. Ai ƙwarai da gaske. Kuma ta samu tarbiyyar karatu. In dai ka buɗe Sunna TV karatu ne. Kun lura da wannan? Ilimi kawai, karatu. Muna fatan Allah ya sa albarka. So duka da ƙoƙarinsa ne da himmarsa, Allah Ubangiji ya sa masa kishi kuma yake taimakawa. Muna fatan Allah ya saka mana da alkhairi. Akaram kallahu, yan uwa za su buƙaci ku gaisa da su, a yi musu koda assalamu alaikum ne, amma kar ka yadda ka faɗi wani abu akan abin da na faɗa, kawai ka faɗa abin da za ka faɗa abinka. Allah ya saka da alkhairi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malam Abdullah ya gabatar da ni da abin da nake haka da abin da nake ba haka ba. Allah ya sani a waɗannan kwanakin na matsa in na zo garin sai na gan shi. Ba don komai ba, saboda na san Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma kun sani yana cewa ashaddun nasi bala'an al'anbiya, thumma al'anbiya, ko thumma al'amsalu fal amsal, al'anbiya thumma al'amsalu fal amsal. Gwargwadon imaninka, gwargwadon jarrabawarka, a gwargwadon karɓuwar wa'azinka, gwargwadon maƙiyanka, gwargwadon masoyanka, gwargwadon abokan hamayyarka. Kuma shi kullum abokin hamayya rami yake tonawa a wanda yake gaba da shi, so yake yi in ya faɗi magana kaɗan sai ya ƙara mata gishiri. Wai a rawaito Ibn Taymiyya yana cewa law lam takun li fil qulubi mahabatun lam takthuru al a'da'u fiyya wa taqdahu kallaysi lamma hiba khutta lahu zuba wa'awat li haibatihi al kilabu nubahu. Cewa Ibn Taymiyya yake yi, law lam takun li fil qulubi mahabatun, da ba dan girma da cika idanu da karisma da yadda nake razana mutane ba, lam taksirul a'da'u fiyya wa taqdahu, da abokan gaba ba su yi min yawa ba, da ba za su ringa suka na ta ko ina ba, ciki da waje. Kallaisi lamma hiba khutta lahu zuba, kamar zaki ne da aka ji tsoron a tunkare shi gaba da gaba dan a farauce shi, sai ake farautarsa ta wata hanyar dabara. Azuba shine wani rami ake tonawa kamar rijiya, sai a ɗauko tabarma sai a shimfiɗa, sai a je a tsokano zaki. Kai da ka tsokano ɗin Ka san nan gurin rijiya ne, in ka zo sai ka tsallake, shi kuma bai sani ba, yana zuwa sai ya fada. Wa'awat li haibatihi al-kilabu nubahu, saboda darajarsa da kimarsa da haibarsa da yanda yake cika fuska da karismarsa, sai kuma su karnuka su zo bakin rijiya suna ta haushi, ai mun ce maka za in kai suka fito ma in kai so. To wannan abun, wato ina kwatanta abubuwan da suke faruwa da abokina Malam Abdullah Usman Gadon Kaya, Abu Atif, da wannan baiti da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Ina faɗa haka ne saboda ku kuna nan cikin birni, ba ku san me ke faruwa a waje ba. Da kun san irin karɓuwar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya masa da yadda mutane ke ƙaunarsa a waje, da za ku gane cewa ba ku ma san komai ba. Kwanan nan na samu wayoyi da yawa daga garin Damaturu, cewa da ya je garin Damaturu kai ka ce shugaban ƙasa ne ya shiga. Na sha mamaki yadda nake jin wayoyi, murna ake min, ake cewa ga abokina. So saboda tsammanin mutane, wannan shine abin da da yawa daga cikinmu mu almajirai mu sani ba. Su sun ɗauka dukanmu komai ɗaya muke. Saboda haka duk abin ci gaban wani a gurinsu, abin su yi wa wani daga cikinmu murna ne. Saboda haka ba sa tsammanin hasada ko ƙyashi daga gurin malamai. Idan suka ga malamai suna jin, suna farin, suna wasa tsakaninsu, suna jin daɗi, suna raha a junansu, wannan abun ƙara musu nishaɗi yake yi. Haka ne ko ba haka ba? Gabanin matarsa su zama hudu, lokacin abubuwa ba su masa yawa ba, yana iya tuna abubuwa ba kamar yanzu ba, da nauyi ya masa yawa, da yake cewa yana fatan na zo wannan masallaci. Wannan masallaci ba shi ne zuwa na farko ba, na taɓa zuwa nan masallacin. Kuma wato yadda mutane suka ta labarin zuwa na masallacin nan da tambayoyin da ake mun, sai ka ce ban taɓa fitowa Sunna TV ba sai a wannan gurin. Wannan kuwa saboda daɗin da su mutane suke ji ne. Wannan wani darasi ne suke koya mana cewa idan kun zo kuna sukan junanku, ko kuna makarkashiya wa junanku, ko kuna wani abin da yake soye-soye rayuwan kuma ba shi ne damuwar ba. Mutane suna jin daɗi idan suka ga almajirai suna tare da junansu, suna farin ciki da junansu, suna annashewa da junansu. Bayan Allah, na tabbata kuma kun ɗauki abubuwan da ke faruwa a matsayin maganar banza. Kuma karɓuwar da Allah Maɗaukakin Sarki ta maye masa shine yake sa abokanan gaban suke yin yawa. Saboda haka mu a gurinmu wannan ƙarin falala ce, ba abun aibantawa ba ne ba. Mu bar wannan zancen don mu ba mu cika kare kanmu da kanmu ba. Mun sani cewa in dai suka ne, an faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama mahaukaci, aka ce masa boka, aka ce masa mai sihiri, aka ce masa mawaƙi, aka ce masa marar daraja, abubuwa da yawa aka faɗa manzo Allah sallama. Kuma wannan duk wanda zai bi wannan hanyar kenan. To amma da yawa daga cikin mutane ba su san Malam Abdallah ba. Cikin kalmomi guda biyu, Malam Abdallah Usman Gadon Kaya ɗan asalin garin Giyaɗe a jihar Bauchi, tarayyar Najeriya. Shi ba ɗan Gombe ba ne ba, shi ba ɗan Kumo ba ne ba. Mahaifiyarsa ce 'yar Kumo, babansa ɗan Giyaɗe ne. Mahaifinsa shi ya kawo Izala a ƙaramar hukumar Giyaɗe. Ni na san shi da kyau, don tare da ni da shi muka yi wa mahaifinsa sutura a lokacin da ya rasu, kuma tare da shi muka kai shi makabarta. Saboda haka na san Malam Abdullah sosai. Wa Malam Abdullah bisa ɗabi'arsa mutum ne mai raha, mutum ne mai sake fuska da mutane, irin mutanen nan ne masu wankakkiyar zuciya. To irin wannan wankakkiyar zuciyar da magana da zai yi da kyakkyawar manufa, shi wasu suke fakewa da ita su yi masa ɓatanci, su ci zarafinsa. To amma wannan abun ba wani abu, in farin wata iyami, in rana ta fito tafin hannu baya kare ta. Ba muna so mu kare kanmu ba ne ba, amma dai shi kuma dama ai a rayuwa Ba wai kullum ake zamtowa sai jiddiya ba, akan ɗan yi raha. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi raha. Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda, a majalisarsa idan aka sha aya aka sha hadisi, sai kuma ya ce da Allah a kawo wani dawawai da shi'ir a ɗan karanta dan a canja ɗan saisaita ƙwaƙwalwa, a ɗan ƙara nishaɗi. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya takhawwaluna bil mau'izati makhafata sa'ama. Manzon Allah yakan ɗan ɗaga mana kafa wani lokaci da wa'azi, a ɗan bar mu mu ɗan sake gudun kada mu ƙosa. Imam al-Bukhari a cikin littafin al-Adab al-Mufrad ya rawaci hadisi daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda suke cewa idan garin Allah ya waye, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hantsi yayi, sahabbansa waɗanda ba suke masallaci bayan an ɗan yi zikiri ya tabadahuna bil ba shi ya gane mai nake nufi. Saboda haka fata mu kuma babban abin shine, ina so bayan Allah mu roƙi ku ringa yawaita roƙa masa Allah subhanahu wataala. Ubangiji Allah ya bashi kariya da kariyarsa. Ubangiji Allah ya kare masa darajarsa, ya kare masa mutuncinsa. Ubangiji Allah ya raba shi da sharrin magabta da abokanan gaba na ciki da na waje, na nesa da na kusa, maza da mata, 'yan bidi'a da ma 'yan sunna. Saboda haka bayan Allah ina muku fatan alheri. Na zo ne na ziyarce shi, duk da yake cewa ni ma ɗan Kano ne, amma ni ɗan Kano ne da na zo cirani, ba ɗan Kano ne da ya yi hijira ba. Ni cirani na zo, nakan zo in tafi, amma wani ya yi me? Ya yi hijira ko? Ya yi hijira kuma ya aura daga garin. To amma ko ba za mu kira shi muhajiru Ummu Qais ba, amma kuma dai muhajiru ummu wata ne. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Wani abu da nake son faɗa muku, Malam Abdullah, ba zan yi amfani da wannan dama da yake mutane suna yawan magana akan Sunna TV. Bari na yi amfani da majalisin abokina an faɗi mai yiwa wani abun da ban taɓa faɗa ko ina ba akan Sunna TV. Wato Sunna TV wata baiwa ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma al'ummar Hausa, ba ma ita ba da sauran kafafen watsa labarai, amma da ya ce ita na fi sani, shi yasa nake magana a kanta. Idan kuka san irin kuɗaɗen da ake kashewa a wato gudanar da talabishin ko muke kashewa, za ka yi mamakin ina muke samun kuɗin. Amma kuma abu ne mai sauƙi, don mafi ƙarancin abin da muke kashewa a shekara ɗau daga miliyan 70 zuwa 100. Don dukkan duk watan duniyan nan muna biyan tauraron ɗan adam sama da naira miliyan 4. Kuma tashar Sunna TV a lokaci guda tana daga cikin tafi ko ina yaɗuwa a duniyar taurarin 'yan adam a daidai Najeriya. Don yadda ta yaɗu ya fi na 'yan Najeriya, yadda ta yaɗu ya fi hatta Arewa 24. So ya ba wani talabishin da ke da ko'ina muna kan tauraron ɗan adam 13, banda live streaming da muke yi. Kuma wani abun mamaki a lokaci guda shine kusan karatuttuka da muke sakawa guda 78, 78 a duk sati, to guda biyu ne kaɗai ake biya. Kuma duka guda biyun ba wanda ake biyan sama da naira miliyan 1 a tsawon shekara. Amma a lokaci guda yau inda mutane za su tsaya da taimakawa Sunna TV, za ta iya tafiya, za ta iya gudanar da kanta na shekara guda. Tambayar ita ne, ina muke samun kuɗi? Banda Alhaji Aminu Ɗantata, a cikin masu kuɗin ƙasar nan karankaf karankaf, na'am, daga shi sai Alhaji Abubakar mai Umza Rice, Abubakar mai fata. Waɗannan mutanen su ne suka taɓa ba ma Sunna TV abin da ya wuce naira miliyan 1. Amma an ba haka ba, ban san wani wanda ya ba da sama da naira miliyan 1 ba. Kun san ina muke samun kuɗinmu? Taimakon da mutane suke yi. Wannan taimakon da muke yi sawa yau da kullum, jama'a suna sa abin da muke riƙe talabishin ɗin. Wannan yana gwada yadda mutane suka yadda suka amince Da abin da ake yi. Mu kuma amanar da muka kiyaye tsakaninmu da Allah subhanahu wataala shine yadda suka saka haka nan za a yi a aiki da shi akan gidan talabishin din. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha.
Allah ya saka maka da alkhairi, dan uwa Dr. Ibrahim Adam Disina, Allah ya bada lada. A hakikanin gaskiya ya yi bayanai waɗanda suke, Allah ya saka masa alkhairi, bayanai ne na yan uwantaka na gaskiya da gaskiya. In ba masoyinka ba wanda yake son ka saboda Allah, ba zai iya buɗe baki ya faɗi wani abin da ya faɗa ba. Kuma kamar yadda ya gaya muku, wallahi haka muke da shi. Yana sona, ina son sa, ina ƙaunarsa, gari ya raba mu. Ni na yi hijira, shi kuma ya zo cirani. To kuma wasu suna ganin cewa kamar bayan malamanka da suka karantar da kai, watakila ko ba wasu abokananka da suka isa da kai. To wannan yana cikin abokanaina da wallahi suka isa da ni, amma mutane da yawa ba su sani ba. Shi ne mutumin da kai tsaye na sani zai kira ni kai tsaye, ko na faɗi wani abu watakila ya ga ba haka ba ne, ko kuma ba haka ya kamata na ce ba, take zai kira ni. Ko mun dare na san zan ga wayarsa, ko kuma wani abu na alkhairi kuma ya kira ya faɗa alkhairi a ciki. Idan an tambaya wane ne abokin da zai mun faɗa a cikin abokanai, to wannan yana cikin raƙamul awwal na farko. Kuma yana yi mun da ba tare da wai tunanin ko zan yi fushi da shi ba. Muna yin faɗa tabbas na abokanai, ai mu ma mutane ne, ko ba ka bane, yan adam ne. Ya buɗe mun wuta, an buɗe masa wuta. Amma saboda soyayyar da ƙaunar da ake tare ne tun ta ana yara an tashi, to kuma ba za mu rabu ba insha Allah ta'ala. Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma duk wannan abin da yake faɗa, wallahi azimu akramakallahu, shi yana da abubuwan da sun fi waɗannan. Kawai dai a manhajinmu ba za mu zo mu ce kaza mu ce kaza ba. Ni dai ina godiya kuma ina alfahari da Allah ya sani karab kacaf malamanmu da muke raye da su a nan, rayayyu da basu mutu ba, suna alfahari da Malam Ibrahim Disina. Kowa kuma ya kimanta mutane, ya ɗaga mutane da ɗagawar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya fito da wasu mutanen da baiwa Allah ya musu baiwa ta ilimi, suna bunne a gida, duniya bata san su ba, amma ya ɗauko su, ya fito da su, ya saka karatunsu, mutane sun gane bayan Allah ne na ƙwarai. So ba abin da za a ce sai dai addu'a. Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya bashi lada. Kuma muna fatan insha Allah ta'ala lokacin da za a fidda zakka, to sai a tuno da abin nan. Yana ba da zakka wallahi. Ina ni kuna dariya mamaki ku, yana cikin iya da hali daidai gwargwado kada.
Ya kamata duniya ta shaida. Idan kun kaga da suka faɗa magana, idan aka yi kidnapping ɗina, duniya ka ce da ka ce ina kaza ina kaza, kuma har da shanu. To da ba ka ga shanu suke nema. To jama'a, shaida, in aka kidnapping ɗina ka da mara da
Ai abin da baku sani ba, ai abin da baku sani ba, ai su kidnappers ɗin na Najeriya ai ba sa kama malamai. Sun daman malaman da suka kama ma sun faɗa addu'a suke buƙatar su yi musu. Kuma ina gaya muku tsakani da Allah, tsakani da Allah, dole in mutum ya yi abin kirki ka yaba masa. Duk malaman da suka kama sun ce su yi musu addu'a, kuma sun sako su, kuma ba su kashe kowane malami ba. Wanda duk aka kama za a ce, "Malam, kai mana addu'a, Allah ba mu sana, Allah shirye da mu, amma a ba mu kuɗi mu sake ka malam." To kuma sun san malaman nan daidai gwargwado, sun san malamai masu wa'azi ne ai, masu faɗakarwa. Su ma ba za su yi kuskure su kama malami ba ai. Mu muna da aminci da su, insha Allah ba za su kama mu ba. Kuma ko sun kama mu za su sake mu, dan za mu yi ta musu sallah ne da karatu alkurani.
Don haka ba wanda zai kama ka, alherin da kake yi ya isa ya baka gadi da kariya da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahi da na san jarumi ne, ashe matsoraci ne kai. Allah kare mu. Da haka ku yi masa addu'a, Allah ya tsare shi, ya kare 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 mu gaba ɗaya. اللهم اعزنا ولا تذلنا، وأكرمنا ولا تهنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وانصرنا على من بغى علينا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله يسكر.